أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo na ci gaban koyan baƙaƙen Arabic. Baƙaƙen Arabic. Kwana biyu ba mu kawo muku sabon bidiyo ba sakamakon wasu al'amura, amma yau za mu ɗora daga inda muka kwana. Fatan Allah ya mana muwafaka. Muna kira ga wanda bai saurari ko bai kalli bidiyon farko ba da na biyu da na uku da na huɗu ba, to lallai ya fara da su kafin wannan. Haka shi zai zame masa matashiya wajen ya ga ya gane inda aka sa gaba a cikin wannan sabon shiri. Wannan sharaɗi ne, wannan ka'ida ce. Amma haka nan ka faɗo ma wannan bidiyo na yau da kake gani ba tare da ka ga na uku ba, na biyu, na ɗaya a baya da suka gabata ba, to kana da matsala. Gaskiyar zance, ka bi su daki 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 har bidiyon mu ya kawo ka zuwa wannan da muke akan shi. Alhamdulillah, yau abin da za mu gabatar ma 'yan uwa shine koyan yadda ake yin shidda, shadda, baƙi ya nunku ya maimaitu a harshe, ya ake rubuta shi. Sannan kuma za mu gabatar da yadda ake yin jan wau mai buɗe baki, jan wau wanda ake buɗe baki. Shi irin wannan jan wau ɗin ya ake wasalin shi. To abin da za mu gabatar a yau kenan insha Allah. Na farko shidda haka. Sai kuma wannan wasalin. Wannan wasalin jama'a, domin Allah, a cikin mutane za ka kasa jama'a kashi 10, kashi 7 ba su san kalar wannan wasalin ba. Saboda me? Yana daga cikin wasulla masu ɗan wahalari a harshen Hausa. To yanzu da me za mu fara ne? Mu fara da jan wau wanda baki yake buɗewa, ba wanda baki yake datsewa ba. Baya dai mun yi jan wau wanda baki yake datsewa baya buɗewa, ko ba haka ba? An san wannan. Misali muka ce in za ka rubuta buta, bu, za mu ɗauki ba'un da dhamma ko da rufa, ita ce me? Ita ce bu, ta jawo bu. Za mu aje wau ko? Dama mun ce wau rufa ake jan shi. Bu ta. Haka ne? Bu, kun ga bakinmu ya datse ko bai datse ba? Ya datse kuma ya turo. Buta, buta. Yanzu muna so mu rubuta bokiti, ba bukiti ba, bukiti. Ai babu bukiti ma a Hausa. Bo, bo, bokiti. To yanzu in muka tashi, gyaran da za mu yi, kwaskwarimar da za mu yi a kan wannan baƙin ne ba'un, ma'ana ba da wasalinta. Sai mu yi haka. Bo jan wau. Amma ba za ka ce bu ba, saboda me? Wannan rufa'ai dhammar ta ɗan sauko da kai ƙasa. In dai a rubutun Hausa ne, ka ga rufa'a an sauko da ita ƙasa kaɗan, to ka sani ja ne, akwai jan wau a gabanta, kuma wannan jan wan ba za ka rufe bakinka a wajen faɗin shi ba, za ka buɗe bakinka. Bo, bo, boki, bokiti, bokiti, bokiti. Ana fahimta? Kana so ka rubuta nono. In kai haka, abin da ka rubuta nunu, nunu. To amma bakinka ai ya buɗa. No, ba nu ba, no. To wannan rufa'a kawai za ka gyara. Dhamma kenan, ɗan sako da ita kaɗan. Haka ne, no, no. Da fatan ana fahimta. Kana so ka rubuta cokali, cokali. Co, saboda jan wau za ka sa wa ko? Co, to amma ka sani ai ba cu aka ce ba. Cu, nan makamar rubuta cuta kenan. Cuta, cuta, cuta. Amma in kana so ka mai da shi co, co, Wannan rufai ya kaɗan sauko da ita. Shi mai karatu ko wanda kake nuna ma ko wanda ya ga rubutu ya san yadda zai karanta wurin. Zai buɗe bakinsa ne wajen faɗin co, co, co. Ba za ka ce cu ba. Coci. In za ka rubuta coci haka za ka yi. Co, coci. Da fatan dai an fahimci kalar damma, kalar rufa'a wadda ta jawo tare da buɗe baki, yadda ake aje ita wannan rufa'a. An fahimta? An fahimta? An fahimta? An fahimta? To Allah Ubangiji ya mana taimako, Allah Ubangiji ya mana agaji. Wa ɗan ƙara buga wani misalin. Kana so ka rubuta omo, o ba u ba, o baki ya buɗe. Wannan rufa'ai za ta sauko ƙasa saboda o ka ce kan wa o mo, omo. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Yanzu kuma za mu ɗora da maganar shidda. Shadda. Ana iya ɗan tsaida mana bidiyon nan kaɗan, ɗan tsaida shi nan. To masha Allahu, yanzu za mu faɗo kan shidda. Shidda. Shi shidda ko ita shidda ana yin ta ne sanda ka ji baƙi a bakinka ya maimaitu ko ya nuna. Misali za ka rubuta babba, bab, bab, bab. Ai ba ta ɗauru ba ko? Bab, bab. Sai kuma wata ba ta maimaitu. Ta zama marratai babba. To a madadin kai guda biyu sai ka yadda ta ƙarshe, ita kuma wannan ta farkon sai ka yi mata shidda kawai. Shi yake nuna maka cewa asalin biyu ne wurin, baƙi biyu ne, akwai tadhif. Babba, babba. Ana fahimta? Kana so ka rubuta sannu. Sa, san, san, nu. Haka ne? To sun yawa, sun zama guda biyu, sun maimaitu. Abin da ya kamata kawai shine ka cire ɗaya ka bar ɗaya. Wanda ka bari sai ta samu ƙarfi ta shidda. Sannu, sannu, sannu. An fahimta? To Allah ya mana muwafaka. Sai kuma me? Mun yi misalin shidda da fataha, shidda da dhamma, sai misalin shidda da kisra. Kana so ka rubuta ummi, ummi, u, um, um. Ai ka dai san sukun ne, ɗauri ne ko? Um, mi, ummi. To mimun guda biyu ta yi yawa. Ɗaya za ka bari, ɗaya ta shiga cikin ɗaya. An fahimta? Ɗaya ta shiga cikin ɗaya. Wanda ka yadda da wasalinta da kaurgas sai su haɗu su koma mai ƙarfi, su koma shidda. Wacce za mu yadda? Muna iya yadda ta farko, muna iya yadda ta ƙarshe. Yanzu bari mu yadda wannan. Sai mu haka kawai. Ummi, ummi, ummi. Da ka ji baƙi ya yi kauri ya ninku biyu a harshenka, to ka sani shidda ce a wurin, ƙarfi ne. Asalin kuma biyu ne. A ƙa'idar rubutu za ka yadda ɗaya sai ka bar ɗaya. Wanda ka bari sai ka yi masa me? Ka yi masa ƙarfi. Da fatan ana fahimta. Allah ya mana agaji. Kana so ka rubuta Muhammadu ko kuma Allahu. A, al, Allah, Allah. Kaga asalan ai biyu ne. Asalan guda biyu ne. Asalan guda biyu ne. Shi ma sai aka shigar da ɗaya cikin ɗaya. Sai aka yi mai ƙarfi. An fahimta? Allah, Allah, Allah. Kana so ka rubuta Muhammad. Mu, ha, Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muhammad, haka asalan ɗin rubuta sunan Muhammad yake: mu ham, ha'un ya ɗauri mimun, ham, sai kuma ma'du, Muhammadu. To yayi yawa, sai ka bar ɗaya ka ɗauki ɗaya. Wanda ka bari sai ka mai shidda. Wanne za mu kashe yanzu? Mu yi da wannan sai mu haka kawai, Muhammadu Rasulullah. Allah ya mana agaji, Allah ya mana muwafaka, da fatan an fahimta. Jama'a, sannu sannu kwana nesa, zara ba ta barin dami, in ji mallam Bahaushe. Sannan muka fara baƙaƙen nan muke cewa akwai baƙi, akwai wasali kala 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 12 akan dukkan wanda ya kallafa ma kansa yana so ya san baƙaƙen Arabiya, baƙaƙen Arabi. Yana so ya iya buɗe littafi ya karanta, ya tada, ya jira malami ya bashi fasara. Yana so ya buɗe Alƙur'ani ya yi nazari da kanshi ba tare da an biya masa ba. Muka ce to akwai aiki kan shi. Wasali ɗai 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 har 12 ne ke gaban shi. To daga baya ma Allah ya jawo min tunanin wannan jan wau ɗin nan wanda baki yake buɗewa wajen faɗin shi. Kun ga ya koma 13. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13. To yanzu ina ga abin da ba mu koya ba kawai shine fathatan, kisratan, dammatan. Su kuma ba sa zuwa a ko'ina sai a cikin karatun Arabic, a cikin karatun Larabci, a cikin karatun Arabiya. An fahimta? Amma a Hausa ba a yin su, a Hausa ba a yin su. Bari mu ɗan fara buga amsila kafin mu musu bidiyon su na musamman. Misali haka sa, to in ka ga biyu za ka ce san, san, san. To da kaga wannan kawai ka yanke hukunci, kalma ce ma ta Larabci, ba Hausa ba ce ba. Dan Hausa ba ta ɗaukar fataha biyu, wasulla biyu sama, ba ta ɗaukar kisra biyu, wasulla biyu ƙasa, ba ta ɗaukar dammata na rufa'a biyu. An fahimta ko? Sai dai Larabci shi yake ɗauka wannan. In za ka rubuta sannu, ga yanan kamar da muke bayani, sai dai kai haka. Akwai wani yogurt sunan shi San, San, San. Kaka ce za ka yi haka san, a'a, ka ɗaura nunin zai fi kyau. Allah ya mana muwafaka. Abinda muka yi daidai Allah ya amfane mu da shi, abinda muka yi kuskure Allah ya subhanahu wata'ala ya mana afuwa kuma ya fahimtar da mu. Allah Ubangiji ya sanya waɗannan baƙaƙe silar karanta Alƙur'ani ne filla filla, daki daki, ba tsoro ba gargada. Allah ya mana agaji. Assalamu alaikum.